Dan uwa Malam Jabir, Dr. Jabir Sani Mai Hula daga Sokoto. Mun san magana da aka yi na ɗan uwan rasuwar Malam Usman Buda wanda aka kashe, wanda mun yi bayani a nan da wasu majalisoshi yadda wasu 'yan uwa aka yi ba da shawara, muka zo muka yi program da ni da Dr. Jabir, muka sanar muna neman masa gudunmawa. Alhamdulillah, Malam Jabir ya turo min cewa an samu gudunmawar naira miliyan 2 da wajen 30,000 da 'yan kai haka. Saboda haka muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. An samu kyakkyawan jagoranci ƙarƙashin shi Dr. Jabir Sani Mai Hula, wanda insha Allah ya turo min bidiyon. Wanda suke bibiyar shafukanmu, za mu ɗauko bidiyon da ya turo min, za mu ɗora, za a haɗa da wannan bayanin da na yi, saboda mutane sun ba da gudunmawa, sannan kuma su ga abin da suka bayar na gudunmawar kuɗi da suka bayar. An je abin da ya kamata a siya ma mutanen nan na kayan abinci, an yi ƙoƙari. Gidan yana da matsala, an yi ƙoƙarin gyarawa. Iyayen shi da ya bari, uwa da uba, wanda shi kaɗai yake taimakon su, an kira su, an musu abin da za a yi musu. Matar an ba ta jarin da za ta yi sana'a da wani abu wanda za ta riƙe ta cefane. An ɗauki nauyin karatun yaran ƙarƙashin gudunmawar da mutane suka bayar. Sannan kuma tare da cewa za a siya fili yanzu a ajiye masa a matsayin kadara, saboda nan gaba ba a san yadda rayuwa za ta yi ba. To da haka wannan shine a taƙaice abinda aka ainihin wato yi ta fuskar gudunmawar da aka tara ƙarƙashin shi Dr. Jabir Sani Mai Hula. Da haka muna roƙon Allah ya sakawa dakta da alkhairi, Allah ya tsare shi, ya tsare masa imaninsa da kuma ainihin wato mutuncinsa. A muƙabilin abin da muka yi, idan ka kalli muƙabilin abin da wa'yancan suka yi, wala ba mai komai ba. Wancan annabi ta zaga, ga muryar ta an ji, amma 'yan uwanta na addini ne suka tashi mata sakamako. Ai kuna kallon da aka tashi kiran 'yan uwanta da iyayenta, ba estate guda aka bata ba, aka ɗauki nauyin. Ya tashi ko? Ya tashi ko? Ya zama ƙannan kurege kenan. Me ya faru to ya canza? To shi kenan, Allah ya kyauta. Wa bi hadal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma.
Ci gaba da da akwai account number a shafin nasu da lambar wayar su, wanda yake da hali ya
Yawa, saboda haka wanda yake da hali, wanda ya bibiye program ɗin da muka yi, akwai number account da kuma number waya da ana iya kiran shi su Dr. Jabir Sani Mai Hula, musamman in mutum yana Sakkwato ko yankin Sakkwato, in yana so zai je ya. Amma akwai ganganci, mu bari yaran nan su taso, tarihi ya iya kiyayewa, su ga irin kisan da aka yi babansu, kisa na wulaƙanci, na zalunci, sannan al'ummar musulmi ta kasa yin komai a kansu. Sai irin wannan ne in ta'addanci ya faru a bayan ƙasa, to kakkai mamakin dan wanda ya shiga bala'i, to shi ma zai barko abin da kowa ma ya daɗe bai shiga bala'in ba. Allah ya sa mu dace, Allah ya saka wa mutane da alkhairi. Wato wannan labarin ya zama kamar kana to.